Amma wallahi in ba Allah ne kiyaye ba, matakan da aka ɗauko yadda suke tahowa, to muna tsoron abin da zai biyo baya nan gaba. Za ku ce mun gaya muku wannan maganar, ku ajiye wannan kaset ɗin, ko bayan mutuwar mu wallahi sai kun tuna da shi. To bari in faɗa muku wani abin da za ku ankara da shi game da wannan magana. Ko kun san yanzu wallahi babban target kenan a Najeriya? Duk wannan rigimar da ake a Najeriya, rigimar Boko Haram, rigimar banditry, rigimar waye, duk babban abun shine a cikin ƙasashen Afirka babu ƙasa da take da girma da faɗin ƙasa da al'umma da tattalin arziki da ma'adanai irin ina? Irin Najeriya. To ya za a yi wannan ƙarfin a rage mana shi, tare da shi cewa fa mu ko gwangwani ba za mu iya harbawa sama ba, ko ba haka ba ne alaramma? Gwangwani wannan wallahi ba za mu iya ba, sai dai addu'a. Amma tare da haka ba sai yadda ba, sai an raba mu, an raba kanmu, don kada mu iya yin wani tasiri. Wannan kambi da muke da shi cewa Najeriya ita ce uwar Afirka gaba ɗaya, so suke sai sun raba mu da wannan kambun. Shine, ba wani abu ba ne. Don haka wannan yana daga cikin target ɗin America. Yana daga cikin target ɗinsu shine su mai da duniya ƙarƙashin tafiya ƙwaya ɗaya, ya zama duk yadda kuke yanzu, ai kowace ƙasa tana da tsarinta, tana da jama'arta, tana da al'adunta, tana da addinanta, kuma kowa ya koma yana yin harkarsa, ba wanda yake shiga harkar wani. To suna so su mai da duniya dunkulallen abu ƙwaya ɗaya, wanda wata ƙasa ce ko wasu ƙasashe ne wanda suka fi ƙarfin kowa, su za su dinga control ɗin duniya. Kaza za a yi, ba za a yi kaza ba, kaza za a yi, ba za a yi kaza ba. Yana daga cikin target ɗinsu. Don haka hatta huɗubobi, karatuttuka, duk zarge-zargen da ake yi fa na cewa an sa an canja wasu abubuwa a Saudiya game da karantar da musulunci, ba fa zargin ƙarya ba ne, wallahi da gaske ne. Yana daga cikin kuma shirye-shiryensu da target ɗinsu, su ainihin rarraba kan mutane, su rarraba al'ummar musulmi, su kashe ƙarfin addini, ya zamto addini bai da tasiri a cikin zukatan mutane, a yaɗa baɗala, a yaɗa iskanci, a yaɗa shan giya, a mai da mata ba komai ba, a mai da luwaɗi wani abun yi na sana'a, a mai da shi wayewa, a nuna maka cewa zafin addini da zafin kai da cewa dole sai ana sallah. Yanzu ko kun san a wasu ƙasashe idan aka ganka, wani yana faɗa min a nan Masar, nan fa ƙasar Misra, ya je karatu, ɗaya daga cikin abokanmu ya ce wallahi tallahi alaramma, idan ka lizumci zuwa sallar jam'i guda biyar a yini, to sai an turo DSS suna bibiyar ka. Ka zo azahar, ka zo la'asar, ka zo magariba, ka zo isha, ka zo asuba, aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, sati, to wallahi sai an samu wasu suna bibiyar ya kake shiga, ya kake fita, wannan mutumin akwai matsala tattare da shi. So ake an ganka a zahar an jima, to la'asar kuma a same ka a bakin barasa. Ina fata an fahimta. Kana sha, kana korawa, kana ihu, ya ta wannan ku bashi, ba abin da zai iya yi. Amma ma damar zaka kiyaye salloli guda biyar, to kana cikin target, kana cikin target. To wannan yana daga cikin ni'imar da, kamar yadda na faɗa ɗazu da farko, Allah ya yi wana mu musulmi a Najeriya. Duk da matsalolin da muke fama da su, muna da 'yancin yin addininmu da bin sunnar manzon Allah. Abin ya wuce tunaninka. Wannan matsalar ba karama ba ce, amma Allah ya faɗa mana, ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala dini kullihi, sai ya ce me? Wa la yukrihal mushrikuna. Allah ya turo ka, ya turo wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addinin gaskiya don ya ɗora shi akan sauran addinai ga baki ɗaya, ko da mushrikai da kafirai kuwa ba sa so. Kana naka ne, Allah na nasa. Allah na iya canja komai yadda ake yake gudana, a ga abin ya canja tamaman, makircinsu duk ya koma kansu. In Allah ya ga dama, abu ne mai sauƙi. Amma wallahi ina gaya muku, matsalolin nan Matsaloli ne manya, kuma malamai da masana na haƙiƙa wanda suke bibiyar abin da ke duniya take ciki, yana tayar musu da hankali domin suna ganin akibar abin ba zai zama alheri ba. Allah ka raba mu da masifar duniya da lahira.